Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Jalila, wanda Autan Mama ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa nike ƙoƙarin kawo muku, nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana like, ku share, ku yi comment. Jalila kashi na 9. Lawisa ta kalli Jalila ta ce, "Wannan lallan fa tun yaushe aka yi?" Taɓa baki Hajiya Mama ta cikin takaici ta ce, "Wai nan fa ɗazun nan aka yi shi Lawisa. Kwata-kwata bata bari ya kama ba fa. Me yasa to Jalila?" Lawisa ta tambaya tana kallon ta. Turo baki Jalila ta yi sannan ta ce, "Ni fa ba zan iya zama ba." Kallon Ummu Lawisa ta ce, "Ki je cikin jaka ki ɗauki 200, ki hau mota 50 zuwa 50 dawowa, ki je gida ki ɗauko min lalle baƙi cikin kayan ƙunshi na da kuma ja na kwarkwaro. Ki yi sauri kin ji ko?" "To Ummu," ta ce tana miƙewa ta shiga ɗakin da aka sauke su. "Anti Lawisa, dama lalle kike?" Jalila ta tambaya tana kallon ta. "Eh mana, kuma idan na miki ba za ki wanke ba har sai ya bushe sosai sannan." Dariya Jalilan ta ce, "Wallahi Anti Lawisa, kar ma ki bari Ummu ta tafi don bana so a ɓata min hannu da baƙin abu. Gwanda ma ki tsaya a yi miki don wallahi kika wanke ni da ke ne." Hajiya Mama ta faɗa tana hararta. Salama Ummu ta musu ta bar falon tana sauri don ta je ta dawo. A bakin ƙofa suka haɗu da Jalil wanda ya je sanye da tirikwata da vest farare yana danna waya. Kasancewar sun san juna saboda Jalil na kai masu ziyara lokaci-lokaci ya sa ta sakin murmushi ta ce, "Uncle Jalil, ina yini?" Shi ma murmushin ya ce, "Lafiya lau Ummu, ya gida?" Salisu ne ya taso da gudu ya rungume shi yana dariya ya ce, "Uncle, ina alƙawari na?" Dariya Jalil ya ce, "Ka ce ba ka manta ba." Riƙe ƙugu Salisu yayi yana kallon Jalil ya ce, "Ka san na ai bana mantuwa. Uncle, ni dai na tafi, aike na Ummu tai." Ummu ta faɗa tana wucewa. "Okay, sai kin dawo." Jalil ya faɗa yana kama hannun Salisu suka shigo cikin falon. Murmushi yana kallon Jalilan da ta haɗa ranta lokaci ɗaya. Kallon shi ya mayar ga Lausiyan da take hararar shi. "Ke wai lafiyar ki?" Jalil ya faɗa yana kallon Lawisa. "A'a, ina jin sai ka zo ka saita ni. Za ka yi aure shine ka ɗauke ƙafa daga zuwa gidana ko?" Tashi Hajiya Maman ta yi ta bar wajen. Haka ma Jalila ta bi bayanta. Tsaki Jalil ya yi ya dawo kusa da Lawisa ya zauna yana cewa, "Ba haka bane ba. Ba kin san yanayin aikin mu ai." Jalil, har yanzu baka canza ba ko? Kallon mamaki yake mata. Kallon Salisu ta yi ta ce, "Tafi waje ka yi wasa ko ka tafi ɗaki, ga nan zuwa." Ɗaki Salisu ya shiga yana tunawa Jalil keken da ya ce zai siya mashi. Jalil, ya kamata ka san ka girma yanzu. Mai aibin Hajiya Mama, me yasa ba za ka ɗauke ta a matsayin uwa ba? Tashi tsaye cikin ɓacin rai ce, "Lawisa, ita ɗin bata haife ni ba, sannan laifinta ne tun farko da bata ja ni jikinta ba ai." Jalil kenan. Ta yaya kake tunanin za ta ja ka jiki bayan kai tun farko baka amshe ta a matsayin uwa ba? Kin ga Lawisa, mu bar maganan nan. Idan kin shiga ɗaki ki turo Salisu ɗaki na. Kallon shi ta yi ita ma ranta a ɓaci ta ce, "Ba zan turo shi ba Jalil. Ko ka manta shi yaro ne, duk abin da ya ga kana yi dole zai ɗauka abin kirki ne. Ba zan yarda ka gurɓata mishi tarbiyya ba. Ba zan bari ya ga kana shan taba ba Jalil." Daga haka ta tashi ta bar shi a wajen tana mai jin haushin kalaman yana mai jin haushin kalamanta. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Jalil da Jalila akan sadaki ₦150,000. Jalil ba shi da wasu abokai, abokan aikin shi ne suka yi mashi kara suka zo. Duk yawan mutanen wajen mutanen Daɗi ne, cikin gidan ma ba laifi mutane sun cika ana ta hidindimu. Tun wayewar gari Jalila ke kuka, Lawisa na ta rarrashinta har ta gaji. Ragowar kayanta da ba a kai can gidanta ba, Hajiya Maman ta shiga haɗawa. Ko kaɗan ba ta so ‘yarta ta yi nisa da ita, amma ba yadda ta iya. Ƙarfe 4 na yamma Jalila ta shiga cikin atamfa, ko ɗigon kwalliya babu a face ɗinta, sai kuka da take ta yi har face ɗinta ya kumbura. Nasiha mai ratsa jiki da jini Hajiya Mama ta mata. Motoci biyu ne suka zo ɗaukar amarya. Duk yadda Hajiya Mama ta so kar ta zubar da hawaye Kasawa ta yi, hakan ya sa Jalila fashewa da kuka, ta faɗa jikin mahaifiyarta tana sakin wani irin marayan kuka. Da ƙyar Hajiya Mama ta raba jikinta da na Jalila, tana juyawa ta koma cikin gida da sauri. Lawisa ce ta tilasta wa Jalila shiga mota. Har suka iso gidan ba ta daina kuka ba. Gidan flat ɗaya ne amma ya haɗu dan babba ne sosai. Falon ta ɗaya shekarun sha falon ta ɗaya dan babba ne sosai. Falon ta ɗaya sun sha kujerun zamani kalar purple, dark and light. Har fentin falon daidai ɗaiɗaikun abubuwa ne, ba dark and light purple ba. Ya tsaru sosai. Bedroom ɗinta da shi ma ya gaji da haɗuwa. Suka shigar da ita gefen gado suka zauna. Nasiha sosai suka ƙara mata. Daga bisani aka watse aka bar Lawisa da kuma amarya. Sai ƙarfe 10 da 'yan mintuna ya shigo, hannu na dukan cinya. Suna zaune a kan gado, Lawisa na faɗa mata wasu sirrika. Ko sallama bai yi ba ya turo ƙofar, ko kallon ƙofar Jalila bai ba. Ko kallon ƙofar Jalila ba ta yi ba. Sai Lawisa ce ta juyo tana kallon shi. Baki buɗe ta ce, "Jalil, me haka? To ina kazar? Ko ka bar ta a falo ne?" Harara ya watsa mata cikin kakkausar murya ya ce, "Kin ga, tashi ki fita." Kallon baka da hankali ta mishi tana kauda kai. Haɗa rai ya ce, "Lawisa, ki tashi ki fita." Taɓa baki Lawisan ta yi tana miƙewa tsaye tare da gyara gyalenta tana kallon Jalilan ta ce, "Kar ki yarda da shi in dai bai kawo miki kaza ba. Gwanda ki ci daɗi, daga baya kya ci wahala. Amma ai wannan ba yi ba ne. Ke ba da cin kazar ba, ke da cin wahala. Mutum sai tsinannen mammakon jaraba." Daga haka ta ture Jalil da ke mata kallon banza ta ce ta wuce. Tsaki yayi tare da bin bayanta. Ita kuwa Jalila kwanciyarta ta yi akan gado tare da rufe jikinta da bargo tana shakar ƙamshin jikinta. Har gida ya maida Lawisa bayan ta sa shi siyan kaza, ita ma sai da ya siya mata. Ko da ya dawo gida bai je ɗakin Jalilan ba, sai da ya fara zuwa nashi ɗakin ya yi sallah isha'i, ya yi wanka tare da sa kaya marasa nauyi. Ɗakin ta ya nufa tare da spare key ɗin, ya san ƙaramin aikin ta ne ta kulle ɗakin, amma ga mamakin shi sai ya ji ƙofar a buɗe. Taɓa baki ya yi tare da turawa shiga, har ta yi bacci ma abinta. Cikin rashin kulawa ya yaye bargon tare da ɗaga mata ɗaka mata duka. A firgice ta tashi tana mazurai tare da sosa inda ya dake ta. Sai yanzu ta tuna ashe fa tana gidan Jalil a matsayin mata. Hawaye ne suka zubo kuncinta. Tsaki ya ja ya wurga mata leda hannun shi ya ce, "Ki yi maza ki ci, ina jiran ki." Ba ta yi musu ba don tsoron shi ma take ji. Buɗe leda ta yi ta fara ci a hankali tana shan madarar kwali. Ta ci da yawa sannan ta rufe sauran. Cikin sanyin jiki ta nufi ban ɗaki ta wanko bakinta. Tsintar kanta ta yi da kasa fitowa, haka yasa ta zauna tare da zuba tagumi. "Ubanki kike a ban ɗakin da har yanzu baki fito ba?" Muryar Jalil ta ratsa dodon kunnenta. A firgice ta tashi tare da fitowa tana rarraba idanu. Kallon sama da ƙasa ya mata. Sannan ya ce, "Ki je ki ɗauro alwala sakarya kawai." Kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki haka ta koma ban ɗakin ta yi alwala ta fito. Bayan sun idar da sallar ya dafa kanta tare da mata addu'o'i, sannan ya mata wasu 'yan tambayoyi akan addini. Ta ba shi amsa daidai abin da ta iya. Ko kallon ta bai ƙara yi ba, hakan ya sa ta ji daɗi a ranta tare da ɗan sakin jiki ta koma kan gado ta kwanta. Fita ya yi daga ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba. Hakan ta sa ta bararraje a gado ta fara kwasar bacci. Kusan ƙarfe 2 na dare ta fara jin baƙon yanayi a tare da ita. Cikin magagin bacci ta buɗe idanunta ta tuna tunawa da ba a gida take ba, tana gidan Jalil a matsayin matar shi, yasa ta fara ƙoƙarin tashi amma ta kasa kasancewar ya riƙe ta gam. Bai tsaya wani romancing ko wani abu da zai sa desire ɗinta ya tashi ba. Ya nemi hanya ba imani bare tausayi ya shiga da force sosai. Hakan ya sa ta ƙwala ƙara ne mai rikitarwa domin wani irin zafi wanda baki ba zai iya misaltawa ba ta ji. Duk kukanta da roƙon da take yi mishi bai sa shi raga mata ko jin tausayinta ba. Bayan ya samu gamsuwa, cikin rashin kulawa ya kwanta gefe tare da rintse idanun shi. Ya kai kusan minti 5 a haka sannan ya tashi ya nufi toilet ba tare da ya mata ko kallo ɗaya ba. Allah sarki, Jalila ta ji jiki. Gaba ɗaya ta kasa kuka. Ko da ya fito bai kalle ta ba.
Hakan ya tabbatar mata da ba kula ta zai yi ba. Ragowar ƙarfinta ta tattaro. Ta tashi da ƙyar tana hawaye. Ta nufi ban ɗaki, ta jima sosai sannan ta fito. A lokacin Jalil har ya koma baccin shi. Fita ta daga ɗakin ta nufi nata tana rintse ido tare da tsiyayar hawaye. Washe gari da wuri Jalil ya fita, kasancewa suna bincike akan wata shari'a da za su fara gabatarwa. Jalila bata ma san ya fita ba. Dan da ƙyar take ɗaga ƙafa idanuwanta saboda nauyi da suka mata, ga zazzaɓi da ya saukar mata tun daren jiya. Cikin jin zafi da rashin ƙwarin jiki ta tashi daga kan gadon ta nufi banɗaki tana dafa bango. Ta kai kusan minti 30 sannan ta fito sanye da towel. Wardrobe ta buɗe ta ciro wata simple gown ta zura tare da sanya hijabi ta da sallah. Wajajen ƙarfe 11 Lawisa ta iso gidan. Bata sha mamaki ba da ta ga halin da Jalilan ke ciki. Ita da kanta ta kuma gyara ta duk nokewar Jalila, sannan ta kira mijinta a waya ta ce ya siyo Jalila maganin zazzaɓi da pain relief. Sosai ta zauna take kula da Jalila. Burinta kawai Jalil ya zo ta yi mishi wankin babban bargo. Adres ɗin unguwar ta tura wa mijin nata, daga ƙarshe ta ce idan ya iso ya kira ta. Cikin tausaya ta kalli Jalilan da ke riƙe da kwaf ɗin tea tana sha a hankali gaba ɗaya har ta ɗan faɗa. Bayan mijinta ya kawo magungunan, ta ƙwallawa Jalila ta sha ta kwanta. Gyara gidan ta shiga yi duk da cewa ba wanda tiye ba. Daddaɗan dandanan ya yi ƙara kyau sosai. Turaren wuta ta kunna ta biyu ko ina da shi tare da kunna AC kaɗan. Ɗakin Jalila ta shiga, nan ma gyara shi ta yi tsaf tare da canza zanin gadon. Ta wanke masu bayi tas. Ta gaji sosai, hakan ya sa ta zaunawa akan kujeran falon don ta huta. Waya ta ce ta ɗau ruri, ta san ba zai wuce Ummu ba. Dama Hajiya Mama ta ce za ta aiko musu da abinci. Tashi ta ta isa bakin ƙofar ta buɗe. Murmushi Ummu ta yi tana kallon mahaifiyarta ta ce, "Ummu, ina Anti Jalila?" Hararan wasa Luwisan ta yi mata sannan ta ce, "Wuce ciki, ni karki ishe ni da magana." Shigowa ta yi ita kuma Lawisan ta rufe ƙofar ta dawo cikin falon. Kallon dan ƙarerriyar wayar da ke hannun Ummu Lawisa ta yi. "Ke, wayar waye wannan? Ko Hajiya Mama ce ta baki?" Kai Ummu ta girgiza ta ce kallon wayar tana kallon wayar ta ce, "Uncle Jalil ne fa ya ban jiya, mantawa ne ban nuna miki ba." "Menene nan? Ba ni nan." Lawisa ta faɗa tana wabcewa. Rai a haɗe ta ce, "Nawa kike da zai baki wannan wayar abar?" Shiru Ummu ta yi dan dama ta san za a rina, ba tare da ta canza fuska ba ta ce, "To Ummu, Allah ya baki haƙuri. Anti Jalila fa?" Zama Lawisa ta yi akan kujerar sannan ta ce, "Bacci take yi. Sannan ke ma tashi ki je gida, kar ki sa direba ya yi ta jiran ki." Ba ɓata rai Ummu ta tana kallon Lawisa cikin shagwaɓa ta ce, "Gida kuma?" "Eh, ko a nan za ki kwana?" Dariya Ummu ta yi ganin yadda Lawisa ta haɗa rai, kai ta girgiza alama a'a. "Ummu, ai dama Hajiya Mama ta ce sauke ni zai yi an jima da yamma, sai na kira shi ya zo ya ɗauke mu." "Kin tabbata?" Lawisa ta tambaya tana wa Ummu kallon rashin gaskiya. "Eh, Allah Allah ba ƙarya nake ba. Ok, ga kicin can daga ɓangaren dama. Ki je ki ɗauko plate, idan baki ci abinci ba ki zo ki ɗiba." "A'a Ummu, ni na ci, amma bari na je na ɗauko miki." Daga haka ta tashi ta nufi inda umman ta faɗa. Sai da ta ƙarewa ko ina kallo a fili ta ce, "Anti Jalila, kin caɓa baki. Anti Jalila, kin caɓa, baki da wani damuwa. Kin samu miji nagari irin uncle, ga kyau, kuɗi da kuma hali nagari, ga tamfatsetsen gida. Kai Anti Jalila, babu abin da kika rasa a rayuwarki ta duniya. Ummu, wai har yanzu plate ɗin ne baki gani ba?" Da sauri ta ɗauko kwanuka da cokula ta fito tana murmushi. "Me kike yi? Me kika tsaya yi?" "Kallo kawai, kawai kallo na tsaya gaskiya Ummu. Kicin ɗin ya haɗu, gashi komai kala iri iri biyu, light and dark purple, dai ɗaiɗaikun abubuwa ne fari ko baƙi." Murmushi Lawisa ta yi sannan ta ce, "To baki ga 'yar gata bace ba? Ita kanta mai kuɗi ce bare iyayenta, ga mijinta ma mai kuɗi." Murmushi Ummu ta yi tana kallon Lawisa ta ce, "Ni ma ai 'yar gata ce ko Ummu ko Umma, kuma ina fatan na samu miji mai irin halin Uncle Jalil da kuma kyau da kuɗi. Kin ga na caɓa ni ma ko?" Dariya Lawisa ta yi tana kallon Ummu ta ce, "Allah ya baki miji na gari." "Amin," Ummu ta amsa tana ajiye plate ɗin hannunta. Sai da Jalila ta yi wanka ta yi sallah sannan Ta fito gaba ɗaya ta yi fayau, riga da skirt na kanti ne a jikinta wanda suka yi mata kyau sosai. Murmushi ta yi tana kallon yadda Lawisa da Ummu ke hira kamar ƙawaye. Kewan mamanta ta ji, ita so take ta koma gida ta ji ɗumin Hajiya Mama. Cikin dauriya ta ƙaraso inda suke tana murmushi. Sannu Lawisa ta shiga yi mata. Gaisawa suka yi da Ummu da ke ta mata murmushi. Abinci Lawisa ta zuba mata ta bata, da yake tana jin yunwa yasa ta cinye tas. Lawisa da Ummu ba su bar gidan ba sai bayan isha'i, ganin Jalil bai da niyyar dawowa. Tana zaune a falo tana kallon fim ta ji ƙarar buɗe ƙofa, ko gigin waigowa ba ce ba, ba don ba ƙaramin tsoron shi take ba a yanzu. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki shiga kicin ki dafa min abinci mara nauyi ki kawo min ɗaki." Daga haka ya wuce abinsa. To ita banda indomi da soya ƙwai da chips ai babu abin da ta iya girkawa. Cikin rashin ƙarfin gwiwa ta nufi kicin. Indomi mai rai da lafiya ta dafa tare da ƙwai guda huɗu. Ta zuba nata ta sa ƙwai ɗaya, sannan ta ɗauko tire ta jera masa nashi har da abin sha. Gabanta na faɗuwa ta shiga ɗakin. Daga shi sai towel yana danna kwamfuta akan gado. Ga abincin, ta faɗa a tsorace. Ɗagowa ya ƙare mata kallo daga sama har ƙasa, babu abin da yake tunowa irin daren jiya. Rintse idanun shi yayi, a zuciyar shi ya ce, ko ya jikin nata ma? Ganin bashi da amsa ya sa taɓa baki alamar bai damu ba. Ita dai kanta a ƙasa. Ajiye a kaina, ya faɗa yana hararta tare da maida idanun shi kan abin da yake. Gefen shi ta zo ta ajiye tire ɗin tare da juyawa ta bar ɗakin. Ya mamaki da ta kawo mishi abinci, don shi shaidani ne babu abin da ta iya. Shi shaida ne ba abin da ta iya. Sai ta yi sati ma bata shiga kicin ba, amma yana da tabbacin bayan indomin nan babu abin da ta iya dafawa. Ita kuwa tana fita ta shiga kicin tare da ta ɗauki nata abincin, ta zauna a dining ta cinye. Ɗakinta ta koma ta wanke baki sannan ta kwanta, don tun ɗazu Anti Lawisan ta gasa ta. Ƙarfe 12 da wasu mintuna na dare Jalil ya shigo ɗakin, har yanzu towel ne a jikin shi. Ganin yadda take bacci ya sa shi ƙarasawa inda take. Zama ya gefenta ya fara ɓalle botirin rigarta cikin hikima. Ya cire rigar, kallon breast ɗinta kawai yake cike da mayata. Wandon jikinta ya zame sai da ya yi mata haihuwar uwarta sannan ya dawo gefenta yana kwance towel ɗin jikin shi. Duvet ya ja ya rufe su yana matse ta jikin cikin tsananin sha'awarta. Ni kuwa ɗebe slippers ɗina na bar ɗakin don kada Jalil ya kashe ni da rana tsaka lol. Da raina. Washe gari da safe sai da ya ƙara biyan buƙatar sannan ya bar gidan. Allah sarki Jalila ta ci baƙar wahala sosai. Yanda ta ga Anti Lawisa ta yi mata jiya, haka ita ma ta yi wa kanta kuma ta ji daɗi sosai. Jalil kuwa ko a jikin shi a wajen aiki ma ba shi da wani burin da ya wuce ya koma gida ya ji ɗumin Jalila. Tabbas shi mutum ne mai ƙarfin desire, ba tun yanzu ya gane hakan ba. Ya gane hakan ne tun lokacin da ya yi fara romancing ɗin Jalila. Allah ya sani bai taɓa zina ba, amma yana rage zafi da ta hanyar chat ɗin banza da kuma romancing ɗin Jalila da yake. Runtse idanun shi a fili ya ce, "Ba zan taɓa bari ki ruɗe ni da wannan ba Jalila. Na yi alƙawarin musguna ma rayuwarki." Zaune take ta zuba tagumi da hannu biyu tana tunanin yadda rayuwarsu da Jalil za ta kasance, don ba ta jin sam za ta iya ci gaba da rayuwa da shi. Wayarta ta ɗauka da ke gefenta, ta kai kusan minti 4 tana kallon lambar da ta rubuta sannan ta yi dialing, gabanta na faɗuwa. Ringing uku aka yi aka ɗauka. Daga ɗaya ɓangaren ta ji an ce, "Waye ne?" Ciro wayar ta yi daga kunnenta tana kallon lambar tunanin ko ta yi mistake ne, amma ta ga daidai ta rubuta. Cikin dauriya ta ce, "Ina mai wayar?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ai da mai wayar da wayar duk mallaki na ne. Don haka baki da hurumin da zaki min wannan tambayar, kin ji ko?" Ba tare da Jalila ta ce komai ba ta katse wayar, zuciyarta na tafasa. Mufida kuwa na ajiye wayar Salman ya shigo. Kallon rashin gaskiya yake mata. Ba tare da ya ce komai ba ya wuce ta tare da ɗaukar wayar shi. Ya bar ta tsaye a ɗakin tana bin sa da kallo. Gaba ɗaya ya ƙara ramewa ya fari sosai. A fili ta yi kwafa ta ce, "In dai ina raye wallahi ba za ka taɓa auren wata macen da ba idan ba ni ba." Daga haka ita ma ta bar ɗakin. Yau Anti Lawisa sai da azahar Ta zo gidan, amma yanayin da ta ga Jalilan ya tabbatar ba ta da lafiya. Da ba ta lafiya. Kuka sosai Jalilan ke yi duk iya rarrashin da Lawisan ta mata. Kai shiru ta yi sai da ta gaji don kanta ta yi shirin. Nasiha sosai Lawisan ta yi mata kana zaman aure yi mata kana da ta zaman aure. Ta ji hankalinta ya kwanta sosai cike da tausayi. Anti Lawisan ta ce, "Kin ga Jalila, idan ya dawo ki same shi ki bashi haƙuri, idan ma wani laifi kika masa ku zauna cikin kwanciyar hankali. A hankali soyayya za ta shiga tsakaninku ba tare da kun sani ba. Sannan zan tuturo miki wasu sirrika ta WhatsApp a yanda ake dafa ƙananan abubuwa, ke ma ki koya. Sannan in dai kika tashi da safe ki dinga gaishe shi, ko da a ce ba zai amsa ba. Kar ki gaji, wata rana zai amsa, kin ji ko? Kin ga yanzu yamma yayi kuma yau za mu koma gida. Sauran bayanan zan miki idan mun haɗu online. Sannan shi ma Jalil ɗin zan mishi magana, kin ji ko? Ki daina sa damuwa a ranki." Kai kawai Jalilan ta ɗaga alamar ta ji, tana share hawayenta. Sai da Anti Lawisan ta bata haɗi sosai na mata masu kyau da inganci, sannan ta bata ita ma ta tafi gida. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa ke cewa mu wuni lafiya.